Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Addinin Kiristanci da addinin Musulunci su ne addinai biyu da suka fi kowane mabiya yawa a duniyan nan. Akwai addinai da yawa da ake bi, mabiyan kuma suna bin addinan ne saboda su samu wata rayuwa mai kyau, misali bayan rayuwar da muke da ita a yanzu, wato bayan an mutu. Addinin Kiristanci, sai mu duba mu gani waye ya bada shi, a ina aka rubuta shi a cikin littafin addinin. Addinin Musulunci ma haka da sauran addinai, kuma daga gurin wa addinin yake. Misali, addinin Yahudanci ana alakanta shi da Annabi Musa, to amma Annabi Musa bai san da addinin ba, kuma ba shi ya ce a yi addinin Yahudanci ba. Addinin Kiristanci ba Annabi Isa ne ya ce a yi addinin ba, kuma ba Allah ne ya ba da addinin ba a cikin Bible. Kamar yadda muka sani, a cikin Bible ba inda aka rubuta cewar a kira mabiya addinin Annabi Isa da suna Kirista, amma abin da ya fito a cikin littafin Bible shine an ce Kirista. Wato wannan Kirista ɗin da aka faɗa ba Allah ne ya faɗa ba, ba Annabi Isa ne ya faɗa ba, sannan kuma ba wai abu ne da aka rubuta shi ƙarara cewa Kiristanci shine addinin da mabiya Annabi Isa za su bi. Misali, a guri uku ne kaɗai aka faɗi cewar Kiristanci, amma ba faɗi cewar addinin Kiristanci ba, an faɗi cewar Kirista. A littafi na farko shine a littafin Ayyukan Manzanni, Sura ta 11, aya ta 26, aka ce an fara kiran mabiya da Kirista a Antakiya. Wannan shine guri na farko da aka fara kiran wato Kiristoci. A guri na biyu shine a cikin littafin Ayyukan Manzanni, Sura ta 26, aya ta 28. A guri na uku kuwa shine a littafin Bitrus na ɗaya, Sura ta 4, aya ta 16. Wayannan gurare guda uku su ne gurare kaɗai da aka ambaci Kiristoci, amma ba a ambaci addinin ba, wato Kiristanci. Wannan su ne gurare uku kaɗai. Amma in muka duba addinin Musulunci, za mu duba akwai wurare da yawa da aka ambaci addinin Musulunci a cikin littafin Musulmi, wato Alkur'ani mai girma. Misali, a cikin Suratul Ali Imran, Sura ta 3, aya ta 19, Allah ya ce hakika addini ɗai a gurin Allah shine addinin Musulunci. Banda wannan sura ta Ali Imran, Sura ta 3, aya ta 19, Allah ya maimaita wannan magana, ya fito karara addinin Musulunci a ambace shi a cikin Qur'ani a cikin Suratul Ali Imran, Sura ta 3, aya ta 85, da kuma Suratul Ma'ida, Sura ta 5, aya ta 3, da kuma Suratul An'ami, Sura ta 6, aya ta 125, da kuma wurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ambaci cewar addinin Musulunci shine addini, kuma shine addinin da musulmi suke bi domin su sami wani babban rabo a ranar lahira. To wannan hujja ce da ya kamata mu duba mu gani, addinin Musulunci ya zo daga Allah, kuma gashi a cikin littafin Musulmi. Amma addinin Kiristanci ba ce ya zo daga Allah ba, babu ma shi a rubuce a cikin littafin Bible. Amma akwai Kirista, an faɗe su, kuma waye ya faɗe su? Wato wasu mutane ne, ba Annabi Isa ba, Allah ba. Wannan ya ise mu mai duba akan wannan addinai, ko mu gane cewar addinin da yake daga Allah za a same shi a littafin da Allah ya saukarwa wannan annabi. Wannan shine bayanin da na zo da shi. Allah ya sa mu gane, a ƙara dubawa domin a samu rayuwa mai kyau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.